Cikin abubuwan da suke cewa, wai cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya rubuta Qur'ani ko ya ainihin baya. To mun sallama sallamawa tasliman jadali. Idan har Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya rubuta Qur'ani ya baya, to waye ya ba? Dan su ba su yarda da sahabbai ba fa. Saboda duk wanda bai yarda da hadisi bai ina san labarin wasu sahabbai. Idan ka ce ya ba muminai, wasu muminai? Gane ai. Yanzu idan na zo na ce nuna min alƙur'anin da Annabi ya baka kai aiki da shi, da zan zo yanzu na ce ba wai na yarda da abin ba ne, ilzami, Allah ya sa mun gane ilzami, in ce wannan ƙur'anin ban yarda da ita ba saboda ban yarda cewa ita ne Annabi ya bayar ya batta ga al'umma ba. Saboda ta ya za a ce yau shekara 1400 da yan kai a ce kuma wannan shine ƙur'anin da Annabi ya bayar? Gaskiya ban yarda ba. Ya kamata na samu kwafi na gaskiya daga Annabi in maɗan mai cewa ƙur'ani zalla wannan tambayar kawai ya zai iya bani amsa? Ba zai iya kawo min, ko da zai koma cikin mahaifiyar shi, ba zai iya kawo min asalin kwafi na ƙur'ani daga manzon Allah ba. Babu wanda zai iya wannan. To ashe kuwa za ka gane cewa abin hauragiya ce, abin shirme ne jama'a. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Daga ƙarshe a yi haƙuri, lokaci ya yi. Akwai matsaloli da suka faru musamman a wannan satin da muke ta gani waɗanda suke marasa daɗi, musamman a garin Sokoto, na matsaloli da suke faruwa. Kawai zan yi ishara zuwa ga matsalar ne cikin minti ɗaya. Yana daga cikin zalunci da musamman mutane suke, musamman 'yan uwanmu, sukan ce 'yan Izala ko Ahalus Sunna suna ƙiyayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana haka yake yaɗa ta. Bayan muke da hadisi a cikin Sahihul Bukhari, a cikin Kitabul Iman, wanda muke cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Ɗayan ku ba zai taɓa imani ba sai ya fi Annabi ya fi soyuwa a gare shi. Ba za ka taɓa zama musulmi sai ka fi son Annaba kan iyayenka da 'ya'yanka da komai baki ɗaya, sai ka fi ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan abu na biyu, wanda shine maganar da aka fi yaɗa ta, wata mas'ala da ya faru dangane da wani malami da ya karanta hadithin da ya zo a cikin Sahihu Muslim, hadithi na 203, wanda wannan matsalar an daɗe ana jidali akan ta, ana tattaunawa dangane da abin da ya shafa wannan matsalar. Akan ce ai Ahlus Sunna suna cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam kaza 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 kaza, ko ba haka ake ambatawa ba? Haka ake faɗi. To jama'a mu sani, wannan ƙalubale ne nake faɗin shi, an gane ko? Wannan magana dangane da abin da ya shafi wannan, mu sani cewa tun kan a san za a haifi mai Izala, wanda ya kafa Izala da waɗanda suka zo kafin Izala, wannan matsalar take matsala ce ta ilimi. Ko mun fahimci wannan matsalar ko? Idan ainihin ka ɗau maganganun malami tun daga tafsirin Ibnu Jarir, ka ɗau faɗin Allah inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wala tas'al an ashabil jahim, wannan qira'ar ta wala tas'al, ka ji maganar da Ibnu Jarir ya kawo a cikin wannan. Ka ɗau tafsirin al-Imam al-Alusi, ka ɗau tafsirin al-Imam al-Khazin dangane da waɗannan dukkan su malamai ne ma da ake danganta su zuwa ga ash'ariyanci, ba Ahlus Sunna ba ne. Dangane da wannan, al-Imam Ibn al-Jawzi, wanda ainihin ake wannan, ka ɗau me ya faɗi, ijma'i ya nakalto dangane da wannan hadithin, abin da ake zargin waɗancan malaman. Ko fahimci wannan ko? A cikin littafin shi al-Mawdu'at, ka ɗau ainihin al-Imam Mulla Ali al-Qari dangane da littafi ya rubuta su kutun da guda akan wannan matsala. Ka ɗau al-Imam Abu Hanifa a cikin littafin shi al-Fiqh al-Akbar da ake danganta mashi. Sannan ka ɗau ainihin hashiya ta al-Imam Ibn Abidin ya kawo dangane da shi Abu Hanifa. In za mu ta kawowa jama'a suna da yawa. Abinda muke so mu ishara, ka ɗau al-Imam an-Nawawi rahimahullah mai littafin Arba'una, al-Arba'una fi Mabani al-Islam wa Qawaid al-Ahkam, me ya faɗi dangane da ashirin Sahihu Muslim ƙarƙashin wannan hadithin? Maganar da waɗancan malaman suka yi shine maganar da waɗancan malaman dukkan su ainihin suka yi. Adalci ne ka zo ka jingina ma wasu waɗanda suke daga baya ka ce wannan shine suke faɗin kaza, ko waɗancan da suke faɗi su za ka jingina wa magana? Waɗancan da suka faɗi su ya kamata a jingina wa ainihin maganar cewa ga abin da suka faɗi. Kuma waɗannan malaman da suka faɗi wancan magana ana addini da littafansu, ana bautawa Allah da littafansu, amma ana laƙaba wa Ahlus Sunna. Kai wannan ra'ayin shine na ra'ayin maganar cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam kaza kaza. Wannan ra'ayin kusan shine abin da Sheikh Ibrahim Inyas ya kusan tafi akai a cikin littafin shi Fi Riyadut Tafsir. Duk wanda yake da tafsirin Shehu Ibrahim Inyas Fi Riyadut Tafsir, da Allah ka je ka ɗauka ƙarƙashin faɗin Allah innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ka je ka ɗau me ya faɗi akan wannan magana.
Kai cewa ya ce dukkan hadisan da aka rawaito dangane da cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam sun tsira suna aljanna, ya ce dukkan hadisai ne ba su inganta ba. Ya ce duk hadisai ne na ƙarya, ba su tabbata ba. Wannan Sheikh Ibrahim ya safari. Ko mun fahimci wannan ko? To kaga kenan sanda zaka jingina ma wasu ku yi masu ƙarya, to kuma sai ku haɗa da waɗanne ne da waɗannan. Amma babu adalci, ana rawaje ƙarya, ana rawaje abu. Jama'a, matsala ta ilimi mu ringa fuskantar shi ta fuskar mene? Ta fuskar ilimi. Wannan ba ina faɗin ra'ayina ba ne fa, amma ina faɗin cewa abin da ake jingina wa ahli suna wai su suke faɗi, ke nufin ba haka ba ne. Hatta a cikin sufaye akwai masu wannan ra'ayi dangane da abin da ya shafi ahlul fatara, waɗanda suka rasu kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yan aljanna ne ko ba yan aljanna ba? Shine fa asalin matsalar fa a gurin malamai. Malamai da yawa wasu suka tafi akan cewa za su shiga aljanna, wasu suka ce a Allahu a'lam, wasu suka ce a ba za su shiga aljanna ba. To ka ji hadda Sheikh Ibrahim Inyass. So da haka ku daina jingina wa Ahlus sunna wannan zuran wa buhtan. Ban ce fa ga ra'ayina akan matsalar ba, Allah ya sa an fahimce ni. Amma wannan ina magana kan mai taka tsantsan ga jingina ƙazafi ko ga ƙarya zuwa ga waɗanda suke ba haka ba ne. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. So da haka mu shawarar da muke faɗi, a yi haƙuri da Allah, matsala ta ilimi a ringa tattauna shi a ilmanci. Kada fauda ko ƙiyayya, dan a ƙasar nan idan ana ƙinka to sai a laƙaba ka faɗa da jahilai, a ce ka taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam dan a kawo maka. Haka yake faruwa. Mun gani ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, abubuwan da suka faru a wasu garuruwa. To matsala kuma in dai baka da ilimi, dan Allah matsala ta ilimi ka daina shiga ciki, a ringa tattauna abu ta fuskan ilimi. Wani inda zaka ce wai asalin rigimar nan ma ina take, ina ma hadisan, ina ayoyin, wala bai san inda suke ba, bai san ma ta ina rigima yake ba, me malaman ma suka tattauna, me ma suka faɗa, bai ji ba. Shi ne kawai ya ji ana wai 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 wai, sai shi ma sai ɗaura da ashar da tsinuwa. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Jama'a, mu tashi mai karatu. Da ƙarshe jama'a, za mu ji cewa wannan speaker namu ba ta da ƙara yau sosai. A hakan amplifier mu ta lalace, ta riga ta samu matsala. A hakan ma na aro ne aka je aka aro yau saboda a yi sallar Juma'a. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Saboda haka ga wanda Allah ya ba iko, idan ainihin za mu samu sabon amplifier, muna marhaban da shi. Da wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi iko ya ba da gudunmawa dangane da siyan ainihin sabon amplifier a masallacin, Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu gabaki ɗaya, ya sanya mu dace. Sannan agaji sun ba da sanarwa cewa dan Allah idan an tashi masu abin hawa su yi haƙuri, kowa ya wuce tukuna saboda tsare dukiyar mutane. Ya zamanto kowa ya tafi, sannan sai kowa ya zo ya ɗau abin hawan shi cikin ainihin sauƙi, kada a samu wani ya ɗau abin da yake ba nashi ba. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.